Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da motoci guda uku da hukumar sufuri ta jiha take saye duk bayan wata 3. A ranar Laraba 28 ga watan tara na shekarar 2022, gwamnan Right Honorable Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da motocin da hukumar sufuri ta siyo a gidan gwamnan da ke fadar gwamnatin jihar. Da yake ma manema labarai ƙarin bayani jim kaɗan bayan ya ƙaddamar da motocin, gwamna Aminu Bello Masari ya yaba ma ƙoƙarin hukumar sufurin ƙarƙashin jagorancin Alhaji Haruna Musa Rugoji. Ya ƙara da cewa.
Lokacin da suka zo, kowa ya san halin da Transport Authority take ciki. Mun sai sabbin motoci, mun danka hannun shi akan ƙa'idoji na biyan albashi da biyan basussukan da ya gada da kuma gyare-gyaren motoci kuma da sayan sabbi. Na tabbata daga lokacin zuwa yanzu sabbin motocin da suka saya, in dai ba su kai 20 ba, sun kusa.
27.
Daga wannan lokacin da kuka zo nan muka yi kwamishinan sabbin motocin nan zuwa yau, sun sai 27 daga ainihin kuɗin da suke samu, kuma sun biya duka basussukan da ake bin su. Kuma yanzu aka ba wani ma'aikaci wanda za a ce haƙƙin shi ba a biya ba. To saboda haka kaga abin da Bahaushe ke cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ko shakka babu, management ɗin ita wannan hukuma ƙarƙashin shi Alhaji Haruna Musa ta cancanci a yaba kuma a gode kan wannan aiki da aka ɗora musu, kuma Allah ya taimake su.
Shi ma a nashi ƙarin bayanin ga manema labarai bayan kammala ƙaddamar da motocin, shugaban hukumar sufuri ta jihar Katsina Alhaji Haruna Musa Rugoji ya bayyana cewa.
Motoci wanda Allah ya kaddara muka ƙara siye, saboda ita wannan hukuma dama tana da tsari guda uku: biyan albashi, gyaran motoci, sayan motoci in hali ya samu. So daga farkon wannan shekara, daga January zuwa watan da muke ciki, September, mun sayi motoci guda tara. Wannan ya nuna cewa kowane wata mun iya sayan guda ɗaya. So kuma cikin ikon Allah, duk wani wanda ke bin wannan hukuma bashi, mun biya shi. Bashi ɗaya ne tak ba mu biya ba, na Niger Insurance. Su ma mun nemi mu biya, sai muka gane cewa hukumar da ke kula da kamfanin inshora ta soke rijistar su. So kaga bayan da za a yi transacting da su, amma kuɗin nasu baya da yawa, 400,000 ne da I think naira 800. So wannan shine kawai in akwai wani abu da za a ce ma bashi cikin bashin da muka gada na wajen naira miliyan 50. So shi kaɗai ne ya rage, shi ma kuma ba mu iya biya ba ne, a hukuma ce ba ta. So kuma duk da suka yi magana za mu biya su. So wannan ya nuna mana cewa insha Allah yanzu hukuma ba ta tsoron wani ya kwankwasa mata kowa ya ce na zo ganin wani dan yana bin bashi. Sannan kuma cikin ikon Allah, zuwan mu, motocin da muka gada wanda ba su da lafiya, waɗanda ya kamata a saida an saida, wanda ya kamata a gyara mun gyara, wanda kuma ya kamata mu saya muna saye. Muna da manyan ƙananan hukumomi a jihar Katsina: akwai Daura suna da tasha, akwai Funtuwa suna da tasha, akwai Dutsen Ma suna da tasha. So sanda muka zo akwai motoci na kwana a Malumfashi, amma ba mu da tasha, ba inda za su yi parking. Cikin ikon Allah muka gina tasha ingantatta wanda ba na tsammanin a faɗin jihar Katsina akwai tasha kamar ta. Yanzu kuma mun fara gini na sabuwar tasha Ɗan Ɗagoro, wanda gwamnatin jiha take iya ƙoƙarinta ta bada an fara aiki. Mu ma kuma Allah da za mu iya ƙoƙarinmu mu ga mun ba da gudunmawa wajen wannan gini kafin wannan administration ya ƙare, mu tabbatar da an gama ta insha Allah.
Taron ƙaddamar da motocin ya samu halartar shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Bature Umar Masari, babban sakatare na ma'aikatar gona ta jihar Katsina, Dr. Aminu Waziri da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.